زوج من ترضى أخلاقه، لا يمنع فقر أو فاقة، فرسول الله يحذرنا من تكليف فوق الطاقة. زوج من ترضى أخلاقه، لا يمنع فقر.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu a ko'ina a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na mata na ƙwarai, jarumai, sadaukan mata waɗanda suka rayu rayuwa irin ta addini, waɗanda suka bar wa duniya abin koyi, wanda ba za a gushe ba ana ta tsinkar 'ya'yan itaciyarsa har zuwa ranar da Allah zai naɗa ƙasa. Matayen da suka san mutuncin kansu, suka san mutuncin waɗanda ke tare da su da waɗanda za su zo bayan su. Matayen da suka rayu irin rayuwar da ake so, matayen da suka girmi zamaninsu, matayen da zamaninsu ya yi musu kaɗan, sai da suka leƙa zamanin da ya zo kafin su, kuma sa'an nan suka leƙo ta fuskar tarbiyya zamanin da bai zo ba. Wannan yasa suka yi kama da manya-manyan mata na farko wanda duniya, tarihin duniya ya san su, kuma sa'an nan yanzu suka bar tasiri da kufai wanda matan yanzu suke koyi da shi. Idan ba a manta ba, a zamanmu na baya mun yi bayani akan adadin sahabbai mata a cikin littattafai na hadisi da suka yi ruwaya, wanda kai tsaye aka karɓo hadisai daga gare su, hadisan Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kamar yadda muka faɗa, Alhafizul Mizzi a cikin Tuhfatul Ashraf ya kawo hadisi ko kuma sahabiya ɗaya ɗaya har sahabbai 112, kowaccensu ya ware mata aji guda da ya ambaci hadisan da ta rawaito da irin gudunmawarta. Mun faɗi wayannan hadisan suna nan a cikin kutubu sitta, kamar yadda Bukhari, Allah ya ji kansa da rahama, ya kawo hadisin sahabbai mata 31 a cikin sahih ɗinsa, Muslim ya kawo 36, Abu Dawud da Sijistani ya kawo 75, Al'imam Tirmidhi ya kawo 46, Al'imam Nasa'i ya kawo 65, Al'imam Ibn Majah ya kawo guda 60. To wannan kafin mu tafi zuwa ga adadin hadisan da suka rawaito da ire-irensu cikin gudunmawarsu, akwai kuma matayen da su kuma ba sahabbai ba ne, sun zo bayan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar za mu kira su tabi'ai kenan. Su kuma tabi'ai ɗin akwai masu bin su, tabi'u tabi'ina, akwai waɗanda suke biye da su, akwai waɗanda suke biye da su a lokacin riwaya. Don mu san cewa su waɗannan matayen ba haka suka zauna ba, kuma duk abin da ake faɗa na ɗaukakan namiji, su ma suna da irin wannan ɗaukaka ɗin. Har yanzu dai mu sake koma wa Mizzi Abul Hajjaj, Allah ya ji kansa da rahama. Idan muka koma cikin littafinsa Tuhfatul Ashraf bi Ma'rifatil Atraf da kuma Tahzibu Al-Kamal nasa dai wanda ya shi akan ambatan waɗanda suka yi ruwaya a cikin kutubu sitta, za mu ga adadin matan da ba sahabbai ba. Ya kawo mace 103 cikin matayen da isnadin ruwaya ya gifta ta kansu, wanda ta hanyar su ne aka karɓo ilimi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kun ji fato matayenmu, haka ya kamata a tashi a zage dantse a yo karatu kuma a karantar. Kada in an saka littafi ana koyar da Sahihul Bukhari, ana koyar da Sahihu Muslim, ana koyar da Sunan Tirmidhi, Sunan Ibn Majah, Sunan Abi Dawud, Muwatta ta Imam Malik, sira ta Ibn Hisham ko sira ta Ibn Abdul Mukhtasar sira na Ibn Abdul Wahhab, ko wani littafi daga cikin littattafan fiqhu, sawa'un Akhdari ne ko kuma Al-Ashmawi ne ko Al-Izziya ce ko Ar-Risala ta Al-Qirawani ce ko kuma matanin nazamin Ibn Ashur ne ko kuma wato Mukhtasarul Khalil ko Mudawwana ko kuma Awdahul Masalik Ko wanda daga cikin littattafai na fiqihu, sawa'un na mazhabar Malikiya ko kuma wata mazhabar daban, ko littattafai na tauhidi, kitabut tauhid, al-usul thalatha, al-qawaidul arba'a, as-sulam al-wusul, al-manar sabil da sauran littattafai na addini. Mace ta ce, a'a, ni mu dai kawai mu ji ne, amma ba dole sai mun koyar ba. To kun ji su ma yadda suka yi, kamar saboda sun fahimci faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa, naddara Allahu imra'an sami'a maqalati fawa'aha wa addaha kama sami'a, farubba muballighin aw'a min sami'in. Naddara Allahu imri'an, naddara Allahu imri'an da ya ce Allah ya haskaka fuskar mutum, sawa'un namiji ce ko mace, da ya ji magana ta kuma ya isar, ya kiyaye ta, ya haddace ta, ya kiyaye ta, kuma ya je isar da ita kamar yadda ya ji. Domin da yawa wanda aka isarwa ma sai ya fi kiyaye maganar fiye da wanda ya jiyo ya kawo masa. Mai yiwuwa kuma mutum ya ɗauko magana ya kai wanda ya fi shi fahimta, sai ya fi shi amfani da ita. To su sun fahimci wannan, sai ya sa suka zage dantse wajen rawaito hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wayannan matayen 103 mataye ne da suka zo a lokuta daban-daban. Misali, idan muka ɗauki ɗabaƙa ta tabi'ai waɗanda suka rayu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda za mu ɗau wasu daga cikinsu mu ba da labarin rayuwarsu da tarihinsu, akwai kusan mutum takwas wanda dukkansu mata ne da suka shahara da rawaito hadisai. Haka zalika idan muka ɗauki ɗabaƙa ta wannan manyan tabi'ai kenan, irin su Amratu binti Sirin, irin su Mu'azatu ɗalibar Nana Aisha da sauransu. To idan muka taho ɗabaƙa ta tsaka-tsakiya, su ma waɗanda dai sun rayu a ƙarni na farko, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa ƙarnin shaida da cewa yana ɗaya daga cikin khairul qurun, za mu ga akwai 46, mata 46, wanda a cikinsu za mu ɗan tsakuri wasu mu ba da labarinsu da tarihin rayuwarsu da abin da ya kamata mu koyi da shi. Sa'an nan idan muka koma a ɗabaƙa ta ƙasa da su, kamar 'yan ɗabaƙa ta huɗu kenan, za mu tarar da su kuma akwai kusan 23. Idan muka dawo ƙasa da su kuma ɗabaƙa ta biyar, aji na biyar kenan, a kan muka yi ƙasa za mu ga su kuma akwai kusan mutum biyar da suka yi fice suna rawaito hadisai. Sa'annan idan muka yi ƙasa da su a ɗabaƙa ta shida, akwai kusan mata 10 duk da aka rawaito hadisan manzo Allah sama ta hanyar su. Sa'annan idan muka tawo ɗabaƙa ta bakwai, akwai mata su ma kusan 10. To wa'annan misali ne na matayen da ake yi ruwaya a wajensu. To sannan idan muka kalle su ta wata fuskar, sahabbai dai ba ma maganar su kan. Duk wani wanda ya zama sahabi, abin da ake nufi da sahabi ko sahabiya shine duk namiji ko macen da ya rayu a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko manzo Allah yana da rai, kuma ya zan yi imani da manzo Allah sama kafin barin manzon Allah duniya sallallahu alaihi wasallama, kafin ya mutu, kuma har shi ma wannan mutumin ko wannan matar suka bar duniya suna kan imani, ba su taɓa barin musulunci ba. To wannan su ake kira sahabbai a bisa aƙidar Ahlus sunna wal jama'a. Wayannan gabaki ɗayansu mutane ne nagartattu nagari, kuma ko da suna da wani aiki na sabo da aka san shi ko wanda ba a san shi ba, ana sa ran Ubangiji ya gafarta musu saboda shaidar da Alkur'ani ya yi musu, radiyallahu anhum wa radu an. Ba mu da matsala da su ta fuskar yanayin nagarta da mutunci da addini. Amma duk wanda ba sahabi ba, in ka yo ƙasa za ka ga duk girman mutum yawanci sai ka ɗan sami yana da wata 'yar tawaya ko ya yake. To wannan tawayar, gwargwadon girmanta, gwargwadon yadda malamai suke kallanta, shin za a iya danƙa wa mutum amana ta addini? Wanda in har mutum ya cancanci a danƙa masa amana ta addini a yi ruwayar hadisi a wajensa, to ko ya kamata a sara masa. To idan ka kalli wa'annan matayen gabaki ɗayansu, wa'annan 103 wa'anda su ba su caɓa da daraja ta sahabbai ba, ka kalle su a ido irin duba na malaman hadisi, shin sun cancanci a danƙa musu amana ta ayo ruwaya a wajensu? Za ka tarar da Da yawa daga cikinsu nagartattu ne, amintattu. Galibi in ka ji an soki wata mace a cikinsu ta fuskar hadisi, an ce hadisin akwai wance, ba za a karɓi hadisinta ba, yawanci saboda ba a santa ba ne. Rashin sani ko ga mace kamar yabo ne. Shi kuma malamin hadisi wai abin da yake nufi da a san ka, ba wai a san sunanka, a san gidanku kawai ba, a san ka da hada-hadar neman ilimi, karanta da kuma karantarwa. Imam Malik, kamar yadda kuma aka rawaito daga Ibn Wahab, yake cewa na rayu da sama da malamai 200 a Madina, kowannensu ya tumbatsa ya zama malami, amma ba wanda ake cewa malami, saboda in sun rawai ba ma ruwayar hadisi a wajensu. In sun yi ruwaya sai mu ce wa'annan ba sa cikin ahalin karɓa da bayarwa na hadisi. To wayannan matayen galibinsu kenan. In ka ji an ce ba a santa ba, to majhula ce ko mastura, wadda wato kuma wannan yabo ne a gare ta, tunda ita mace ba za ta ta fitowa tana yaɗa kanta ana ganin ta ba. To kuma sai waɗanda ba a ɗan rasa ɗan rauni kaɗan ta fuskar hadda, amma kuma in ka kalli aiki da ilimin da addini sai ka ga wato mace ce da lalle za a iya yin koyi da ita. Yanzu mu koma gaba ta kusa da ƙarshe a wannan babun. Wayannan adadin mataye da suka yi ruwaya daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na sahabbai da kuma tabi'ai da tabi'ut tabi'ina na mata. Shin a cikin diwaninmu na sunna, littattafanmu na sunna, yaya yanayin gudunmawar da suka ba mu, ta wani ɓangare suka fi karkata, kuma shin abin da suka rawaito ɗin yana da yawa ko ba shi da yawa? Ko shakka babu sun yi mana riwaya da yawa su sahabbai ɗin. Abubuwan da suka rawaito mana kuwa in ka tattara su ga baki ɗaya za ka ga hadisai ne 2,764. Hadisai 2,764. Kaku hadisi 2,764 ai suna da yawa, tare da ƙarancin yawansu su matan, amma duk da haka kaga irin ƙoƙarin da suka yi a cikin diwanin sunna, wanda waɗannan hadisan duk ta hanyar su aka same su, wanda a ciki akwai hadisai 2,539 na sahabbai mata ne, sa'an nan kuma ragowar 25 na riwayoyin sahabban da ba mata ba. To idan ka tattara su baki ɗaya wa'annan hadisai, za ka ga Ummul Mu'minina Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ita ta caɓa da mafi yawan hadisai kamar yadda muka faɗa a baya adadin ruwayoyin hadisanta. Duk da cewa kuma mai ƙila mai tambaya tambaya ce, to yaya kuma ita Ummina Aisha a matsayinta na mace, ai kamata a ce mata ne kaɗai za su dinga yin ruwaya a wajenta. To wannan yana daɗa nuna maka gudunmawar matan ba wai ta taƙaita akan iya abu women affairs ba ne kawai, buƙatun mata, a gaba ɗaya buƙatun rayuwa ne. Shi yasa akwai abin da maza ne suke zuwa ta bayan hijabi, akwai katanga tsakaninsu da ita, su rawaici hadisi a wajenta. Matayen ba gaba ɗaya mataye ne suka yi ruwaya a wajenta ba. Kuma hadisan da suka rawaito sun shafi hadisai na al'ahkam, abin da ya shafi hukunce-hukunce, wanda ba abin mamaki ba ne ba in ka koma kitabu tahara, kitabu sala, kitabu siyam ko as-sawm, kitabul Hajj, sannan kitabu, in ka shiga alwudu, alghusl, aljanaba, alhaid, aljumu'a, al'idain, aljana'iz, dukkan abin da ya shafi addini, littafin tsarki, abin da ya shafi ruwa, abin da ya shafi bigire na ibada, abin da ya shafi alwala, abin da ya shafi sallah, a cikin sallan ma da dukkan bayananta dalla-dalla, abin da ya shafi kallon alƙibla, abin da ya shafi sharaɗan sallah, abin da ya shafi sunnonin sallah, abin da ya shafi salloli da nau'o'insu, za ka ga duk akwai mata a ciki. Wanda ba darasi ne na hadisi ba, ballantana mu kutsa mu dinga ɗauko kimiyyar hadisi da irin Wato loga ta su hadisan wa'annan mata ɗin. Allah ya ji kansu da rahama, kuma Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Haka zalika idan ka koma abin da ya shafi hadisan da ba na ahadisul ahkam ba, za ka tarar da su ma matan sun ba da muhimmanci a wurin. Misali, abin da ya shafi alfitan wa ashratus sa'a, don a nuna maka cewa imani da fitintunun da za su faru a ƙarshen zamani da kuma alamomin tashin alkiyama, ba maza ne kaɗai suka kawo mana wa'annan hadisan ba, har da mata da yawa. Kamar misali Ummu Sharik, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ita ta rawaito mana hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa a mutane za su dinga gudu lokacin da dujal zai zo, suna tafiya zuwa bakin dutse ko kan dutse don su tsira. Sa'annan an rawaito mana hadisin Yajuju wa Majuj ta hanyar mace. Sa'annan mutanen da za su zo su rushe Ka'aba, za su tafi rushe Ka'aba, Allah zai sa ƙasa ta tsage ta dinga haɗiye su ta hanyar mace. Sa'annan kuma a hadisin Anas ɗan Malik an rawaito shi daga wasu matan na sahabbai cewa la ya'ti zamanun illa alladhi ba'dahu sharrun min, da sauran hadisai dai. Kaga wannan akan abin da ya shafi alfitan wa asharat sa'a. Sannan in ka koma cikin tafsirin Alqur'ani da kuma yadda ake karanta Alƙur'anin da bayanin ma'anoni, za mu tarar da ruwayoyin mata da yawa, kamar Ummina Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Akwai bayan Ummuna Aisha ɗin akwai Asma'u bintu Yazid ibn Sakan, ita ma ta rawaito a cikin ƙira'at da kuma abin da shafi tafsiri. Sannan ka ɓangaren tabi'ai akwai Mu'azatu Al'adawiyya, mai ruwaya a wajen Nana Aisha, ita ma ta rawaito tafsiri da abin da ya shafi ƙira'at. Haka zalika Amratu bintu Abdurrahman, ita ma ta yi ruwaya a wajen Nana Aisha. Sannan Ummu Sa'ad ibn Sa'ad ibn Rabi', ita ma ta yi ruwaya abin da ya shafi ƙira'at. To kaga ashe kenan ya kamata mu ma a samu matayen mu da za su yi koyi da irin wayannan matayen. Daga yau sai mu ji wata mace ta ce, to ni ma zan ba da muhimmanci in ga akalla ko bayan na kware a ƙira'a Hafsu da Warshu, na kware na karanta Alƙur'anin na haddace, to bari kuma in san wata ƙira'ar domin nima in yi koyi da wayannan matan. Haka zalika in ka tafi abin da ya shafi tarihi, za ka tarar da da yawa daga cikin sahabbai mata sun rawaito mana hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar a hadisin ambatan Ammar ibn Yasir, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da falalar Sayyidina Aliyu, da kuma abin da ya shafi ashabu shajara sanda aka yi manzon Allah sama mubaya'a a lokacin Hudaybiya. Sa'annan muhajiri al-Habasha, za mu ji akwai ruwayan mata da yawa da suke rawaito mana labarin mutanen Habasha, hijirar Habasha da aka yi ta farko da ta biyu. To wannan, yan uwa, abin da ya sa na faɗaɗa wajen bayanin wannan kimiyya, domin mu san wani abu mai mahimmanci. Ubangiji subhanahu ta'ala yana cewa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa. Bai kamata mummune ga baki ɗaya in za a fita yaƙi a fita gaba ɗaya gari kowa ya zama yaƙi, an tafi an bar gari ba kowa ba. Falawla nafara min kulli firqatin, ina ma dai da za a ce in aka tattara jama'a jama'a aka yi musu rukuni rukuni, aji aji, to sai a rage wa'yansu, su ba yaƙi za su tafi ba. Ɗa'ifatun minhum liyatafaqahu fi din, su kuma sai a tura su su je su koyo addini. Waliyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim, domin in suka dawo sai su yi wa mutanensu wa'azi. Kaga a nan abin da ake nunawa, tare da buƙatuwar musulunci zuwa kariya da baradan yaƙi, amma ba duk duniya kowa sai ya zama mayaƙi ba. Ana son a rarraba ɓangarori na ciyar da al'umma gaba, wasu je su ba da security da kariya, wasu kuma su je su nemo ilimi don ciyar da mutane gaba. Da wannan malamai da yawa suka yi istinbati a da da yanzu, a cewa hatta shi kansa ilimin aka shigo, kada gaba ɗaya mutane su raja'a akan ilimi ɗaya, tunda waliyunziru qaumahum, dan su gargaɗi mutanen su, idza raja'u ilaihim, su gargaɗe su na meto gargaɗin.
Ta fuskoki daban-daban, idza raja'u ilaihim. To don haka mata, 'yan uwana mata, don Allah mu tsaya mu buɗe tunaninmu da ƙwaƙwalwarmu lokacin da muke so mu yi koyi da waɗannan matayen da za mu ji tarihinsu. Kada wato mu dinga cewa mu kawai ga iya abin da za mu karanta shine abin da mata suke karantawa, domin za ka je ka tarar da mata sun taru a ɓangare ɗaya na ilimi, sun ƙyala ragowar ɓangarorin, kawai maza ne kaɗai suke yi. Kuma an yi magana sai "Whatever men can do, women can do even better." To kuma ga su can ka gansu sun ɗaɗe, babu su a can. Yanzu kafin ka samu wata mace wacce ta karanta hadisi, ta goge, ta ƙware a hadisi, sai ka ƙirga mata nawa da ba su ƙware a hadisin ba misali. To don me ba za a samu matan da za su ƙware a hadisi ba, wanda da muna da adadin matan da za su karantar da hadisi, ba sai namiji ya buƙaci shiga cikin tsakiyar mata ya koya musu ba, in dai ba buƙata hakan ce ta tashi ba. Ina ilimin fiƙihu da abin da ya shafi masail na ƙa'idojin fiƙihu, da kuma abin da ya shafi wato ƙa'idoji na sanin makama ta shari'a, abin da ake kira usulul fiqh? Ina wato abin da ya shafi sirri da kimiyya ta hadisi? A ina abin da ya shafi al-maqasidush shari'a, maqasidush shari'a, wato manufofi na shari'ar addinin musulunci? Ga ilimin tarihi, ga ilimin sira, ga ilimin nasaba, ga ilimin geografiya, sanin yanayin ƙasa da kuma ɗabi'a ta yanayi. Sa'annan kuma da ilimai hatta ma abin da ya shafi kimiyya ta ɗan adam, da kuma abin da ya shafi sanin noma da ƙasa da sauransu. Duk da cewa akwai ilimin da namiji ne ya kamata ya karanta shi, kamar misali ilimin siyaha, abin da ya shafi tourism da yawace yawace da sauransu. Wani abu ne da mace ƙila amfaninta a wannan babin ba shi da yawa. Kamar abin da ya shafi ilimin ƙididdiga da lissafi, wanda a bisa magana mafi inganci duk abin da zai zanto mutum zai dinga yawan haɗuwa da maza ne, kamar interaction kenan ake cewa a turance, da maza, to gwanda a ce namiji ne ya karanta akan a ce an kyala mace ta ji ta karanta. To shi yasa a nan na yi ƙoƙarin na fito mana da cewa su waɗannan mata ɗin ba wai sun yi fice ne a wuri ɗaya kawai sun kyala ragowar wurare ba. Ko ina duk wani abin da ɗan adam yake buƙata, to sun je sun duba wajen. Saboda ya kamata matayenmu da Allah su yi iya bakin ƙoƙarinsu a wajen koyon wannan. To haka zalika idan muka kalli yanayin ruwayoyin nasu da yadda suke zuwa su nemi ilimin, sai mu ga ba wai shi ma ba wai salo ɗaya suka ɗauka ba. Wani lokacin abu ne yake faruwa, idan ya faru to ba zama suke a gida kawai su dankwafe shikenan sai Allah, in Allah ya yi shikenan ba yadda za a yi. A'a, da abu ya faru sai su tashi su tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sai su tambaye shi, ya Rasulullahi, ya kaza? In manzon Allah ya faɗa musu, su kuma in suka yi aiki da wannan ilimin sai kuma su rawaito mana shi. Kamar misali a Miswar Ibnu Makhramata, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da kuma Marwan, suke cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya fita sulhun Hudaybiya, ya fita umara Maka, sai umarar bata yi ba, sai mutanen Makka suka turo Suhail ibn Amr ya zo a tattauna a yi sulhu. Aka yi sulhu, aka yi rubutu akan cewa manzo Allah suna zai koma gida yanzu, ba zai shiga Maka ba, sai baɗi ya dawo ya umara. Kuma ya tashi dawowa zai zo ba yaƙi zai zo ba, takubbansu duk za su sauke su ƙasa. Haka dai duk aka kawo sharuɗan da su musulmai abin bai musu daɗi ba a farkon al'amari. Sai daga baya kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya haƙuri ya jure, su ma suka jure, sai kuma aka zo aka ga amfanin sulhun. To an gama, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ice, ya ku mutane, tunda mun riga mun tsaya a nan, kowa ya je ya ɗau hadayarsa ya yanka. Mai raƙumi ya soke raƙuminsa, mai ƙaramar dabba ya sauke ta ya yanka ta. To sai abin yi wa sahabbai nauyi, duk sai suka kasa. To a nan aiki ne ya samu ɗaya daga cikin matayen Annabi sallallahu alaihi Wa ala alihi wa sallam. Ita ce Ummu Salama Hindu bintu Abi Umayya. Manzo Allah ya shigo ɗaki sai ta gan shi a cikin damuwa. Me ya samu, me ya faru ne, me ke damun ka? Sai ce kin ji, kin ji abin da ya faru. To a nan ta ga wani abu ya bijiro mata kenan. Kawai take sai ta yi kaimi ta ce to ya Rasulullahi, ni ina ba da shawara a yi kaza, a yi kaza mana, kai ka fara yankawa, in ka yanka ita kuma su ma za su tashi gaba ɗaya. Shikenan suna ganin Ummu Salama ta tashi, manzo Allah ya tashi ya yanka, kuma sai kowa ya zo ya yanka tasa. Ta albarkacin abin da Ummu Salama Allah ya ƙara yadda a gare ta ta yi, sai gashi ta bar mana sunna a ƙasa, kuma mu ma mun koya. Ko yanzu in kana so ka sa mutane su yi abu, to tashi ka fara yi. Saboda haka suna da sun shiga ko'ina, sun kunkunga, sun kukkutsa, wanda da haka ne suka gwada mana yadda ake neman ilimi, da yadda ake ba da ilimin, da yadda ake raya sunna, da yadda ake zaman aure, da yadda ake rayuwa ta gari. 'Yan uwana, waɗannan su ne mataye na haƙiƙa waɗanda ya kamata mu yi koyi da su. Wayancan su ne sifofinsu. Yanzu ya rage mana insha Allahu mu ji sunayensu kuma mu karanta tarihin rayuwarsu, mu bi su daki-daki. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah Ubangiji ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah Ubangiji ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
زوج من ترضى أخلاقه لا يمنع فقر.